أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خير الأنام صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Darul Hadis domin ci gaba da karatunmu na littafin Adabul Mufrad na babban malami Imam Bukhari alaihi rahmatullah. A wannan rana ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya yi daidai da 14 da watan 4, shekara ta 1445 ta hijira, wanda ya yi daidai da 29 da watan 10, shekara ta 2023. Wannan shine majalisinmu na 40 a cikin wannan littafi, inda za mu tashi hadisi na 478, babi na 222, babu istina'il mali.
باب اصطناع المال. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا حنش بن الحارث عن أبيه قال: كان الرجل منا تنتج فرسه فينحرها فيقول: أنا أعيش حتى أركب هذا. فجاءنا كتاب عمر أن أصلحوا ما رزقكم الله، فإن في الأمر تنفسا. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا حماد بن سلمة عن هشام بن زيد بن أنس بن مالك عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن قامت الساعة وفي يد أحدكم فسيلة، فإن استطاع ألا تقوم حتى يغرسها فليغرسها. قال حدثنا خالد بن مخلد البجلي قال حدثنا سليمان بن بلال قال أخبرني يحيى بن سعيد قال: قال أخبرني محمد بن يحيى بن حبان عن داود بن أبي داود قال: قال لي عبد الله بن سلام: إن سمعت بالدجال قد خرج وأنت على ودية تغرسها، فلا تعجل أن تصلحها، فإن للناس بعد ذلك عيشا.
Imam al-Bukhari yake cewa babu istina'il mali, babi na kiyaye dukiya da kuma tattalinta da gyara ta yadda ya dace. Duk abin da Allah madaukakin sarki ya baiwa ɗan adam wanda zai yi amfani da shi a rayuwarsa, to ana so ya kula da wannan abun da kyau. Wannan hadisi na 478 hadisi ne ingantacce, hadisi ne hasan. Ibn Abi Dunya ya fitar da shi a cikin littafin sa na Qasrul Amal, da kuma Waki ibn Jarrah a cikin littafin sa na Az-Zuhud, da sauran malaman hadisi. Imam al-Bukhari yake cewa daga Abu Nu'aym, daga Hansh ibn Harisin, daga babansa Haris, yake cewa kana rajulu minna, ya ce ana samun wani daga cikin mu, tabi'ai kenan, tuntaju farsuhu, wanda ake samun dokin sa ya haifu, bayan haruha, ya soke wannan dokin nasa, fa ya kulu, sai ya ce: ana aishu hatta arkaba haza, lalle zan rayu har ma in hau wannan ɗanɗan da aka haifa. Faja'ana kitabu Umar, sai littafin Sayyidina Umar ya zo gare mu, an aslihu ma razaqakumullah, cewa ku kiyaye ku gyara abin da Allah ya arzikita ku, fa inna fil amri tanaffusan, saboda a cikin lamarin rayuwa ana son sassautawa a cikin duk abin da Allah madaukakin sarki ya ba mutum. A wannan hadisi yana tabbatar mana cewa a lokacin baya, musamman a lokacin tabi'ai, a lokacin da akwai mayya daga cikin kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana samun waɗanda idan sun samu abu to ba za su yi ƙoƙarin kiyaye sa ba. Idan sun samu dukiya to za su yi ƙoƙarin ganin cewa wannan dukiyar ta tafi lokacin da suka same ta, ba za su yi tattalin ta su gyara ba saboda gaba. Wannan babin yana nuna mana yadda za mu riƙa mu'amala ta yau da kullum da abun da muka samu ga hannunmu. Ba za mu same sa ba kai tsaye kuma mu lalata sa ko kuma mu yi tasarrufi da shi ta yadda zai ƙare da wuri. A za a yi abin da ake ce ma al-iqtisad, shine al-istina, mutum ya gyara sa saboda gaba. Ana tsarawa a gyara, ba kai tsaye ba ka samu kuɗi kuma ka kashe su duk kai tsaye. A'a, ana so ka gyara, ka tattala, ka yi planifiye, ka gyara program ɗinka cewa waɗannan kuɗin suna kai mini zuwa wuri kaza, wannan abun da ni samu ina iya gyara su zuwa wuri kaza. Wannan shine abin da hadisi yake nuna mana.
Wannan mutumin da ya samu kansa a wannan hali cewa wannan dabbar tashi ta aihu, to sai ƙoƙarin ganin cewa wannan da ta aihu ya yi ƙoƙarin rabuwa da ita, ba wai dan ya yanka ta ba ya ci ko kuma dan ya yi wani abu da ita, a ya yi ƙoƙarin rabuwa da ita ko ya saida ya amfani da wani kuɗi, nuna cewa abun da aka haifa masa zai iya kiye shi har zuwa gaba ya hausa. Sayyidina Umar da labari ya zo masa cewa ga abun da sahabbai suke, ga abun da tabi'ai suke yi waɗanda suke nan, cewa duk abun da suka samu suna ƙoƙarin tasarrufi da shi a lokaci guda ɗaya, sai ya nuna musu cewa ba haka ba ne ba tsarin addini. Abun da yake tsarin addini, abun da ka samu to ana so ka kiyaye sa, ana so ka kula shi, ka tattala shi, ba ka lokaci guda ka kashe sa ba. Hadisi na gaba shi ma kamar wanda ya gabace sa, hadisi ne ingantacce. Imam al-Bazzar ya fitar da shi a cikin littafinsa, haka Abu Dawud ya fitar da shi a cikin littafinsa na As-Sunan. Imam al-Bukhari yake cewa daga Abul Walid, daga Hammad bin Salma, daga Hisham ibn Zaid, daga Anas bin Malik yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in qamat sa'atu, manzo Allah ya ce lalle in ma alkiyama za ta tashi, wa fi yadi ahadikum fasila, ga hannun ɗayan ku akwai reshi na karan dabino wanda zai zamantowa kamar ɗiyan da za a shirka ice ya fito, fa in istata'a alla taquma hatta ya garisa ha fal ya garisa ha. Idan zai yi shirka wannan abun kan da alkiyama ta tashi, to ya shirka wannan abun kan dan ko alkiyama ta tashi. Nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sanar da sahabbansa ne ta yadda mutum zai yi ƙoƙarin dasa duk wani abu da yake da shi na alkhairi. Kun ga ana zancen gyara dukiya, nan kuma an kawo wani hadisi da yake zance akan annakhla, dabino. A lokacin garin Madina da Makka duka suna mu'amala ta dabino, musamman garin Madina sun kasance masu gonakai na dabino ne ke gare su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sanar da su cewa wannan aikin da kuke yana da kyau kuma a ci gaba da yin sa. Dan haka ko da mutum yana ɗauke da, a ce yana ɗauke da wani iri na dabino da yake so ya shimka, kuma alkiyama za ta tashi, to ya shimka wannan abun. Saboda daga cikin shimka ice akwai lada da mutum zai samu mai ɗan karen yawa. Na farko zai samu sadakatul jariya, duk wanda ya zo ya ci wannan iccen to ya ana ba sa lada shi wanda ya shimka sa. Kuma haka duk wanda ya zo ya sha inuwa ta wannan icce ana ba sa lada wanda ya shimka sa. To shi yasa ake da buƙata a cikin addini a rayar da garuruwa da itace musamman masu albarka wanda ɗan adam zai ci, sannan kuma a wadatu, kuma har a samu a riƙa taimaka ma waɗanda ba su da. Wannan shine abin da wannan hadisi yake karantar da mu. Hadisi na 380 shi ma hadisi ne hasan ligairihi. Imam al-Albani a cikin littafinsa ya raunata shi na Da'if Adabul Mufrad, ya ce wannan hadisi a cikin ruwayarsa akwai isnadi, akwai ɗaya daga cikin marawaitansa wanda yake majhul ne. Ibn Hajar alayhi rahmatullah a cikin littafinsa na At-Taqrib ya nuna cewa wannan mutumin ana iya karɓa ruwayarsa cewa maqbul ne. Imam al-Bukhari yake cewa daga Khalid ibn Makhlad al-Bajali, daga Suleiman ibn Hilal, daga Yahya ibn Sa'id, daga Muhammad ibn Yahya ibn Hibban, daga Dawud ibn Abi Dawud yake cewa qala li Abdullah ibn Salam. Abdullah ibn Salam yake cewa, Abdullah ibn Salam yana ɗaya daga cikin malamai na Yahudawa wanda kuma ya musulunto ya shiga cikin addinin musulunci. Yace in sami'ta bid dajjal, ya ce idan ma ka ji labarin dajjal zai bayyana ko kuma ya bayyana, qad kharajal dajjal ya bayyana, wa anta ala wadiyatin tagrisuha, kuma kana ɗauke da wani icce wanda kake so ka shirka sa, fala ta ajal, to gakka kasa an tusliha, ka gyara wannan abun, ka shirka sa, ka gyara sa, fa inna lin-nas ba'da zalika aishan, ya ce saboda rayuwa za ta yi mutane daɗi bayan haka nan. Nan Abdullahi bin Sallam yana gaya mu wannan tabi'in cewa duk abun da kake da shi na alkhairi kake so ka yi, to dakka kasa yi, ko da ko ka ji dajjal ya bayyana, ko da ma icce ne kake ɗauke kana son ka shirka sa, to ka ji kuma dajjal ya bayyana, kana iya ka shirka wannan iccen naka, babu laihi, saboda mutane za su zo su ci gaba da jin daɗin rayuwa har ya kasance ana buƙatar wanda za a ba kyauta ko a bashi sadaka ko ba za a samu ba, saboda kowa yana da wadata. Mun san da cewa dajjal zai zo ne a ƙarshen duniya, kuma yana ɗaya daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa addu'o'i na neman tsarin Allah, mutum Allah ya tsare sa daga dajjal.
Dajjal ɗaya daga cikin sharri ne wanda al'umma za ta riskuwa, musamman a wannan al'umma da zai zo a cikinta. Kowane annabi ya zo yana ma mutane bayani akan Dajjal, cewa Dajjal ga yadda yake kuma ga sharrinsa. Saboda daga cikin sharrinsa yana cewa a bauta masa, yana ɗauko mutum ya nuna masa ma'aifansa ko ya nuna masa wani abu na al'ajabi wanda zai nuna cewa shi kamar ya dace a bauta mai. Ba zai shiga ba garin Makka da garin Madina, wanda mala'iku zai iske suna tsaron waɗannan garuruwa. Sannan kuma a duk duniya sai ya kewaya a aƙalla kwana guda 40, kamar da hadisi na ruwayan Muslim ya tabbatar da shi. Wannan dajjalikin a lokacin da ya zo, to lalle ba wanda ya isa ya kara da shi sai ya yi ɓannar da ya yi. Daga baya kuma Allah Maɗaukakin sarki zai kawo Annabi Isa da kuma hitowar Mahadi. Wannan za a karya sa. Hadisi ya tabbatar da cewa Annabi Isa shi zai kashe Dajjal. Manzo Allah ya ce wa yuqtala Dajjal, Annabi Isa shi zai kashe Dajjal saboda zai dawo a ƙarshen duniya. Annabi Isa bai mutu ba, Allah yake cewa barrafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗaukakar da shi ne zuwa gare sa. A ƙarshen duniya zai dawo, kuma daga cikin abubuwan da za shi yi, za shi kashe Dajjal, amma kuma zai dawo na a matsayinsa ba na annabi ba. Annabi Isa a matsayinsa na wanda zai goyon bayan shari'a Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan yake nuna cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabi na ƙarshe, kuma duk wani annabi kuma shi yake goyon bayansa. To wannan dajjalikin manzo Allah yana roƙon Allah ya tsare sa daga gare sa. Mu ma da haka ya zamanto wajibi gare mu riƙa roƙon Allah a cikin addu'o'in mu tsari daga Dajjal. Allahumma inna na'udhu bika min adhabi jahannama wa min adhabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masiihid Dajjal, daga fitinan masihid Dajjal. To saboda kuma bayan wannan, bayan an kashe Dajjal, ya ajuju wa Ma'ajuju sun fito, su ma an yi addu'a sun halaka, kuma an yi ruwa, duniya ta tsarkaka. To zai kasance duniya ta kasance ni'ima kaɗai ke da kwai cikinta, ni'ima kaɗai za ta yi saura a cikin duniya. Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar addu'a Annabi Isa, Allah zai turo wani iska wanda duk wani musulmi idan ya shaƙa, duk wani mumini idan ya shaƙa, wannan zai rasu. To daga nan kuma sai waɗanda za su zama a cikin duniya su ne a shararan mutane. Manzo Allah ya ce a kansu alƙiyama za ta tashi. Allah ya tsare mu. Na'am.
باب دعوة المظلوم. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا شيبان عن يحيى عن أبي جعفر عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث دعوات مستجابات: دعوة المظلوم، ودعوة المسافر، ودعوة الوالد على ولده.
Na'am, Imam Bukhari ke cewa babu da'awatul mazlum, babi na addu'a wanda aka zalunta. Wannan hadisi shi ma hadisi ne hasan, Imam Tirmidhi ya fitar da shi a cikin littafin sana As-Sunan, hadisi na 1905. Haka Imam Tabarani a cikin littafin sa, haka Imam Al-Baghawi a cikin Sharh Sunna, da Imam Abu Dawud a cikin As-Sunan, Tayalisi a cikin littafin sa na Al-Musnad da sauransu. Imam Al-Bukhari ke cewa daga Abu Nu'aym, daga Shayban, daga Yahya, daga Abi Ja'far, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa salasu da'awatin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa addu'o'i guda uku mustajabatin, to karɓaɓɓuna, addu'a guda uku karɓaɓɓuna. Manzo Allah ce ta farko da'awatul mazlum, addu'a wanda aka zalunta. Idan an zalunci mutum ya ce ya bari da Allah, idan an zalunci mutum yayi addu'a, to lalle wannan addu'a laisa bainaha wa bainas sama hijabun, ba tsakanin wannan addu'a da sama wani hijabi, kawai ta tafi kenan. Kisa ka ji tsoron addu'a wanda aka zalunta. Wannan yana ɗaya daga cikin gargaɗin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yamma Mu'az ibn Jabal lokacin da za a tura sa ya kai ma waɗansu mutane da suke Yaman addini. Manzo Allah ya ce ka kai musu addini, sannan kuma ka sanar da su yadda ake yin hukunce-hukunce tun daga sallah, azumi, zakka. Dan nan manzo Allah ya ce idan zakkar ta zo ka amshi daidai abin da ya dace, sannan kuma wa iyyaka wa da'watul mazlum. Manzo Allah ya ce ina ma kashedi da addu'ar wanda aka zalunta. Addu'ar wanda aka zalunta to lalle karɓaɓɓa ta. Dan haka idan mutum ka masa abin da ba daidai ba, ka zalunce sa, ya ce maka Allah ya isa, ka ce ayyi nawa, To lalle baka san ko wane ne Allah ba, ko baka san cewa wannan mutumin ba addu'a shi karɓaɓɓa ce. Dan haka ka ji tsoro addu'ar wanda ka zalunta. Duk wanda ka zalunta ya maka addu'a ya ce Allah ya isa, to lalle zaka gane cewa Allah ko lalle ya isa. Allah ya tsare mu. Wa da'watul musafir, da addu'a wanda yake mai balaguro. Idan mutum yana hali na balaguro, musamman balaguron kamar da malamai suka ce ya kasance balaguro na da'a ga Allah, ba balaguro ba na saɓan Allah, ba bawa ba wanda ya tsere ma masu shi, ba wanda ya yi balaguro ba domin ya tai zuwa wani abu na almasiya. Wannan shi lalle ko yayi wannan balaguron nasa, wasu hukumce hukumce na addini na sauƙi ba za su hau akan shi ba. Muna ga a mazhaban Malikiya idan ma mutum yayi balaguro na saɓan Allah ba zai yi shafi ba akan huffi. Yana cikin ka'ida sharaɗin shafi akan huffi ya kasance balaguron na da'a ne ga Allah, ba na saɓan Allah ba. To lalle idan mutum yayi balaguro na da'a ga Allah yayi addu'a, to wannan addu'a ta kana san cewa karɓaɓɓa. Manzo Allah ya nuna haka a cikin riwaya Abu Hurairah wanda yake cikin Sahih Muslim, da aka ba da labarin wannan mutumin da aka ce yutilu safar, yana halin balaguro kun balaguron mai tsawo. To idan mutum yana halin balaguro, hali ne na in mutum ya addu'a ana karɓawa. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci da Sayyidina Umar ne zai je aikin haji, manzo Allah ya ce gakka manta da mu a cikin addu'o'inku. Kaga wannan yana nuna cewa wanda zai balaguro lalle ka riƙa roƙo ko ka riƙa nema ya riƙa maka addu'a, saboda addu'a shi karɓaɓɓa ce. Muka ce balaguro wanda fa ba na saba Allah ba. Wa da'awatul walidi ala waladihi, da addu'an mahaifi akan ɗan ɗansa, ko mahaifiya akan ɗan ɗanta ko akan ɗiyarta. To wannan ita ma addu'a ce karɓaɓɓa. Da haka iyaye ba za a yi ma ɗiya ba addu'a wadda take mummuna, a ce Allah ya tsine, Allah ya wadare, Allah ya ɗebe albarka, duka wannan ba a yi, saboda yaro tana biyarsa. Amma Allah ya albarka, Allah ya shirya, to wannan ita ce ake yi. Da haka duk wanda za ku ganin an taɓarɓare, an kai halin da yaro bai yi, to sai ku ga akwai wata addu'a da wasu da iyayensa suka masa, ko babansa ko mamansa. To da haka a cikin tarbiyya ba a yin tsinuwa, ba a yarɓewa, ba a Allah wadai, ana ƙoƙarin a saka yaro ga jiki ne, a yi ƙoƙarin cewa Allah ya masa albarka, Allah ya shirye da shi. Da haka addu'a fa idan ma'aifa sun yi addu'a ce karɓaɓɓa. Da haka idan akwai shi sa manzo Allah yake cewa ya taɓe wanda zai iske ma'aifansa ɗai ko biyu a raye kuma bai yi wani aiki ba Allah ya sa shi aljanna. Saboda ga wurin shiga aljanna ne, wurin yi musu nagarta da kirki, sannan kuma wurin roƙon su su maka addu'a ta hanyar kana kyautata musu suna maka addu'a, to lalle zaka ga alkhairi da albarka a cikin rayuwarka. Da haka dakkare da a ce akwai ma'aifiyarka raye ko akwai ma'aifinka raye ko kuma duka suna raye, baka ƙoƙarin kyautata musu, to lalle in baka haka kana cikin waɗanda za su zamanto asararru. Allah ya tsare mu. In kana so ka samu albarka, waɗannan dai iyayenka, mammanka, babanka, ka kyautata musu kuma ka ce su riƙa maka addu'a. Mamma a riƙa muna addu'a, baba a riƙa muna addu'a, to lalle zaka ganin albarka a cikin duk abin da kake yi. Allah ya sa mu dace. Babu.
باب سؤال العبد الرزق من الله عز وجل، لقوله ارزقنا وأنت خير الرازقين. قال حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني ابن أبي الزناد عن موسى بن عقبة عن أبي الزبير عن جابر أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر نظر نحو اليمن فقال: اللهم أقبل بقلوبهم. ونظر نحو العراق فقال مثل ذلك، ونظر نحو كل أفق فقال مثل ذلك، وقال: اللهم ارزقنا من تراث الأرض وبارك لنا في مدنا وصاعنا.
Na'am, Imam Bukhari yake cewa babu su'ali al-abd rizqa min Allah azza wa jalla. Bawa zai roki Allah madaukakin sarki arziki. Liqaulihi ta'ala, saboda Allah yake cewa ta bakin Annabi Isa alaihi salam, warzuqna, Allah ka arzikitar da mu, wa anta khairur raziqina, Allah kai ne mafi alkhairi mai arzikita bayansa, Allah ka arzikitar da mu. Wannan aya tana a cikin suratu Al Imran, a suratul Ma'ida. Annabi Isa yana addu'a, wa iz qala Isa Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama takunu 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Annabi Isa alaihi salam yayi wannan addu'a, sannan kuma suka samu abun da suka roƙa a wurin Allah madaukakin sarki.
Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi, hadisi ne ingantacce hasan ligairihi. Malamai daban-daban sun fitar da wannan hadisi, musamman Imam Suyuti a cikin littafin sa na Jami'u Sagir da kuma Imam al-Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwa. Imam al-Bukhari yake cewa daga Isma'il ibn Abi Uwais, daga Ibn Abi Zinad, daga Musa ibn Utba, daga Abi Zubair, daga Jabir ibn Abdullah yake cewa annahu sami annabiyya sallallahu alaihi wa sallam alal minbari, ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam akan minbari, nazara nahwal yamani, manzo Allah ya duba a yankin da Yaman take, faqala sai ya ce Allahumma aqbil bi qulubihim, Allah ka karkatar da zuciyan mutanen Yaman akan wannan garin da muke ciki na Madina. Wa nazara nahwal Iraqi, manzo Allah kuma ya duba wajen Iraq, faqala sai ya ce misa zalika, irin haka, Allah a karkatar da mutanen wannan yanki su ma zuciyoyinsu su riƙa karkatowa a wannan garin. Wa nazara nahwa kulli ufqin faqala misala zalika, manzo Allah ya duba kowace lahiya ta duniya, manzo Allah ya iri wannan addu'a cewa Allah ya karkatar da zuciyoyin mutanen duniya su nufaci garin Madina kuma su so garin Madina. Wa qala, manzo Allah sai ce Allahumma arzuqna, Allah ka arzikitar da mu min turasil ardi, daga sasanni na, daga taskoki na ƙasa, wa barik lana fi muddina wa sa'ina, Allah sai ya albarka a cikin muddin mu da kuma sa'in mu. Wannan addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yamma garin Madina irin ta ce addu'ar da Annabi Ibrahim alaihi salam yamma garin Makka. Annabi Ibrahim a cikin suratu Ibrahim, a cikin suratu Baqara akwai addu'o'i waɗanda Annabi Ibrahim yamma garin Makka, inda yake zancen cewa Allah ya sanya wannan gari aminan, ya kasance gari amintacce, sannan kuma ya kasance gari mai arziki. Haka irin waɗannan addu'o'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yamma garin Madina. Dan haka zaka zo a Makka da Madina zaka tabbatar da cewa lalle waɗannan garuruwan sun cancanta su zamanto garuruwan musulunci. Akwai wasu abubuwan da ba a yin su a garin Makka ko Madina, amma kuma can zaka same su da Arfa biye da yadda zaka samu su a ƙasashen ku ko kuma ƙasashen da aka yi waɗannan abubuwa. Sannan kuma a irin waɗannan garuruwa na Makka da Madina shine Allah ya karkatar da zuciyar duk wani musulmi yana buƙatar shauƙi ya tai garin Makka ko kuma ya tai garin Madina. Waj'al qulubi af'idatuhum tahwi ilaihim. Da Annabi Ibrahim ya wannan addu'a cewa zuciyoyin mutane su riƙa karkata daga waɗannan garuruwa, suna son shiga waɗannan garuruwa. Dan haka idan mutum ma ya zo garin Makka yayi aikin haji ko yadda yayi umara, zai so kuma ya sake tafiya shekara mai dawowa, saboda wuri ne wanda babu wani natsuwa da zaka same ta inda zaka same ta to face a waɗannan wuraren guda biyu, a Makka ko kuma a garin Madina. Kaga Makka gari ne mai alfarma, akwai harami na Makka inda ba amma duk wani yaki ba za a yi ba, in ma mutum ya shiga matuƙar dai zalunci ne ya kai sa ko kuma yayi tunanin yayi sako, to Allah zai ba su zunubi. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, Allah ya ce nuziqu min azabil alim. Duk wanda ya tashi ma yayi niyyar yin wani makirci a wurin, Allah zai ɗanɗana mishi azaba. To haka shi ma garin Makka, garin Madina akwai inda yake da alhurma kamar yadda garin Makka yake da shi. To nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a cewa Allah a karkatar da zuciyoyin musulmi su nufaci wannan garin kamar da suke nufata garin Makka. Shi yasa a cikin ƙa'idodi na aikin haji wanda ake so mutum ya cika akwai ziyara ta garin Madina. Ana zuwa ziyara a garin Madina. Idan an zo ziyara garin Madina, ana son mutum ya ziyarci masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya ziyarci kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya ziyarci kabarin Abubakar Siddiq da kabarin Umar bin Al-Khattab. Daga nan mutum ya tafi Baqi'ul Garqad ya tafi ya ziyarci waɗannan kushiyu na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da masallacin Quba da sauran masallacin ne da wuraren tarihi da ake so mutum ya ziyarta idan ya zo garin Madina a cikin aikin hajjin da ya tafi ko kuma aikin umara. Wannan yana ɗaya daga cikin abun da ake so mutum ya yi, saboda yin sallah kaɗai guda biyu a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to hiye da yin sallah na a wurin da ba shi ba hiye da su dubu. Sai mutum ya yi so dubu, raka'a dubu, sannan zaka samu lada kai da kai sallah biyu a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kai mu can. Babu.
باب الظلم ظلمات. قال حدثنا بشر قال حدثنا عبد الله قال حدثنا داود بن قيس قال حدثنا عبيد الله بن مقسم قال: سمعت جابر بن عبد الله يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا الظلم، فإن الظلم ظلمات يوم القيامة، واتقوا الشح، فإن الشح أهلك من كان قبلكم، وحملهم على أن سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم. قال: حدثنا حاتم قال حدثنا الحسن بن جعفر قال حدثنا المنكدر بن محمد بن المنكدر عن أبيه عن جابر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يكون في آخر أمتي مسخ وقذف وخصف، ويبدأ بأهل المظالم. قال: حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا عبد العزيز بن الماجشوني قال: أخبرني عبد الله بن دينار عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الظلم ظلمات يوم القيامة.
Na'am, Imam Bukhari yake cewa babu az-zulmu zulmatun. Imam Bukhari ya kawo babi da yake ambatan cewa lalle zalunci to dubbaina ga wanda suke yin sa a ranar tashin kiyama. Wannan hadisi na 483 hadisi ne ingantacce. Imam Muslim ya fitar da shi a cikin littafin sa Sahih, hadisi na 2578. Haka Imam Ahmad a cikin littafin sa Al-Musnad, haka Imam Al-Baihaqi a cikin Shu'ab al-Iman, Imam Al-Baghawi a cikin Sharh Sunnah, Imam Abu Dawud a cikin littafin sa na As-Sunan. Imam Al-Bukhari yake cewa daga Abdullah, daga Dawud ibn Qais, daga Ubaidullah ibn Miqsamin, daga yaji Jabir ibn Abdullah yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaquz zulma, manzo Allah ya ce ku ji tsoron zalunci, fa inna zulma zulmatun yawmal qiyama, saboda zalunci dubbaina rattashin kiyama. Ba a ce duhu ɗaya ba, sai aka ce dubbai rattashin kiyama. Wattaqu shuha, manzo Allah ce ku ji tsoron mako mako, rewa mai tsanani, fa inna shuha ahlaka man kana qablakum, saboda wannan mako fa shine ya halakar da wanda suka gabace ku. Wa hamalahum ala an safaku dima'ahum, yajjama har akai ta zubar da jini, wastahallu maharimahum, sannan kuma suka halittar da abin da Allah ya haramta musu. Wannan hadisi yana tabbatar da munin zalunci da ɗan adam zai yi, saboda zalunci idan mutum ya yi sa yana komawa gare sa na a ranar tashin kiyama, zai zame masa dubbai wanda ba zai ga haske ba. Radda kowa yake da buƙatar haske, to lalle wanda yake zalunci ba zai ga wannan hasken ba ran tashin kiyama. Allah ya raba mu da zalunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sannan kuma yake cewa a ji tsoron mako, rewa mai tsanani. Albukhul shine rewa, shuk shi kuma ya wuce rewa, ya zan mako, hakan kama kana ƙoƙarin ka hana ma. Manzo Allah ya ce wannan fa ya halaka mutane da yawa da suka gabace ku, saboda ga su ga wadata amma kuma ba su iya barkata komi da ita na abun da zai amfanar da su a nan duniya ko kuma a lahira. Wannan yasa aka yi ta zubar da jini, saboda wanda ke da ya hana mu wanda bai da. Wannan zai ganin cewa an hana, to kaga zai yi ƙoƙarin ɗauka hanyoyi na ya samu ko da ma na halakawa na. Manzo ya ce suka halatta ma kansu abin da Allah ya haramta musu. Duk wanda suka fara halitta ma kansu abin da Allah ya haramta, to wannan sun zo ƙarshen lalacewa, sannan kuma ƙarshen halaka. Mutum ya halittar da zunubi, to wannan yana halaka suwa. Zalunci na farko da ɗan adam zai shine yayi shirka, ya haɗa Allah da wani a cikin bauta. Allah yake cewa inna shirka la zulmun azim. Shirka ita ce babban zalunci. Mutum ya bauta mu wani wanda ba Allah ba, wannan shine mafi girman zalunci. Ko ya haɗa Allah da wani a wurin bauta, ko yana bauta ma Allah yana bauta ma wasu abubuwa can daban, to lalle wannan shine babban azzalumi, saboda Allah kaɗai ya cancanta a bauta ma. Sannan kuma zalunci, mutum ya zalunci kansa akan kin yin abun da Allah madaukakin sarki ya ce yayi wanda yake na wajibai na. Bai shirka amma kuma yana kin yin wasu wajibai, to shi ma ya zalunci kansa ta wannan ɓangare. Sannan kuma zalunci na gaba, mutum ya zalunci wani, ya zalunci wani, ya zalunci iyalinsa, ko ya zalunci abokan zamansa, ko abokan mu'amalarsa, ko ya zalunce su. Shi ma wannan ba ƙaramin zalunci ne ba, wanda in mutum bai tuba ba zai iya ja masa duhu rattashin kiyama. Waɗannan zalunci ana so mutum ya kauce musu gaba ɗaya idan yana son haske a ranar da babu wani hasken da mutum zai samu sai wanda Allah ya datar da shi da imani da kuma aƙida ingantatta. Allah ya datar da mu.
Hadisin da zai zo shi ma hadisi ne ingantacce, hadisi ne hasan ligairihi. Imam al-Bukhari yake cewa daga Hatim, daga Al-Hasan ibn Ja'far, daga Abdullah ibn Munkadir, daga Ibn Munkadir babansa, daga Jabir ibn Abdullah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce yakunu fi akhir ummati, manzo Allah ya ce a ƙarshen al'ummata, a ƙarshen duniya za a samu mashun, za a samu juyar da huskokin wasu mutane, wa qazfun, za a samu jifa da duwatsu, sannan kuma wa khasfun, za a samu girgizar ƙasa wanda za ta tafi da wasu mutane, wa yubda'u bi ahli al-mazalimi, manzala ce za a fara da azzalumai, to da su ne za a fara. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya fitar da kwatankwacin shi a cikin littafinsa, wanda Aisha radiyallahu anha hamma take tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan waɗanga abubuwa za su faruwa a cikin al'umma, sannan kuma akwai mutane na gari. Manzo Allah yake mamaki yake cewa ya Aisha, ai so da yawa ana samun ɓanna a cikin jama'a a halaka su, kuma akwai mutane na gari, musamman idan waɗannan mutanen nagari su ne maharin ma wannan ɓanna, to lalle al'umma za su kasance gaba ɗaya in fitina ta zo ba ta barin kowa. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, a ji tsoron fitinar da in ta zo wanda ya ba shi kaɗai za ta tsaya a kansa ba. To waɗanga abubuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata kuma ya ce za su faru a ƙarshen zamani, na farko shine maskun, za a juyar da huskokin wasu mutane. Allah ya juyar da huskokin Yahudawa saboda me? Sun saba ma Allah, sun ƙi bin duk abin da Allah ya ce su yi sai su sauya. Allah ya mayar da su alhanazir, sannan kuma ya mayar da su alqirda. Allah ya mayar da su alqirdata wal hanazir, ya mayar da su aladdu, ya mayar da su kuma birarra. Wannan ɗaya daga cikin abun da ake ce ma almasku kenan, a juyar da mutum daga halittar da aka sani. Kuma wannan haƙiƙan ne ya faru, Allah ya mayar da su aladdu kuma ya mayar da su birarra. Wata riwaya a cikin hadisi manzo Allah ya ce kuma akwai wanda aka mayar da su kusa, kusa wanda kuke gani asalin su, to lalle an tabbatar da cewa Yahudawa aka yi ma wannan, aka ma wannan abun. Isa daga cikin sharrin da Yahuda suke yi masu karatun boko, sai a ce maka ai ɗan adam ya fara na daga biri, asalin ɗan adam daga biri na. To mun san da ta lalle ƙarya ne, asalin ɗan adam daga annabi Adam ne da Allah ya halicce sa da ƙasa. Wannan shine asalin ɗan adam. Idan aka ce maka asalin ɗan adam biri na, a'a, suna son su nuna cewa su ne wannan birin, saboda garin su ne aka fara mai da ɗan adam biri a doron duniya. Waɗannan birarran da ke da ƙwaya irin wannan lokacin, wai shin su ne waɗancan birarra wanda aka mai da Yahudawa? Wannan aliddu da ke da kwai a yanzu, shin su ne Yahudawan da aka maida a wancan lokacin? Wannan kusan da ke da kwai maɓannata, shin su ne Yahudawa waɗancan? Malamai tun daga cikin sahabbai, Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu yake cewa tun da wannan abun ya faru, Allah ya mayar da su kusa, ya mayar da su aliddu, ya mayar da wasansu kuma me ake birarra, to ba su wuce kwana 3 ba kuma gaba ɗaya duka suka mutu. Kenan ba su ci gaba da wanzuwa ba a bayan ƙasa. Waɗansu kuma suna ganin cewa a'a, suna dai asalin su ya kasance a haka. An gane ko? To lalle wannan abun ya faru. To a ƙarshen duniya maza Allah ya ce wannan abun zai sake faruwa. Za a mayar da wasu mutane da wasu huskoki wanda ba su ba. Wasu suka ce a cikin ruwayar wannan hadisi, idan kun dubi Badruddin al-Aini alaihi rahmatullah a cikin sharhin da Bukhari na Umdatul Qari, kandan shi Ibn Battal ma ya ambaci haka cewa ana nuhi a haƙiƙa za a samu wasu mutane a ƙarshen duniya saboda yawan saban da suke ma Allah, to Allah zai maida su kamar birarra, wasu kuma a maida su kamar aliddu, wasu kuma a maida su abinda Allah ya ga dama. Waɗansu malamai na sharhin hadisi suka ce a'a, abinda ake nuhi za a mayar da tabi'ar su ta kasance tabi'a ce ta biri, tabi'a ce ta alade, tabi'a ce ta kusa, tabi'a ce ta wasu dabbobi waɗanda suke kaskantattu, ko karnai ko jakuna da sauransu. Kenan tabi'a ga fuskan mutum nan kana gani ɗan adam ne gashi na, amma kuma tabi'a sai irin tabi'ar biri, tabi'a ce irin tabi'a ta alade. To wannan suka ce abin da ake nuhi kenan. Wannan a ƙarshen duniya kenan, saboda saƙo zai yawa a cikin al'umma, har ma ya kasance wanda ya dace su ce sun a hana saƙo su ne ma gaba gaba wuri. To kaga an zo lima taquluna Ma la taf'alun. Allah ya sauke. Wannan abun zai faru, ko yana nan ga faruwa ko kuma zai faru a gaba. Wa qazfun, sannan manzo Allah ce za a samu jifa da duwatsu, irin abun da aka yi ma mutanen Annabi Lutu da Allah yake cewa waja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mamdud musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min az-zalimina biba'id. Wannan abun da aka ce wa ma hiya min az-zalimina biba'id, kun ga an halaka waɗancan mutanen na Annabi Lut saboda me? Namiji na zo ma namiji, kuma mace na zo ma mace. Har Allah yake cewa ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, babu wani mutum da ya taɓa yin wannan abun kandan ku waɗannan mutanen. To akan wannan abun ne fa Allah ya halakar da su. Aka sa aka cire ƙasar su gaba ɗaya, Sodom aka cira ta sai da aka yi sama da ita, sannan kuma ga wasu duwatsu daga wutar jahannama aka jefo musu bama-bamai na wutar jahannama. Sannan Allah madaukakin sarki ya sa wannan mala'ika Jibril ya kife wannan garin. Ya kasance gari ne har yanzu a tarihin duniya idan ka biyo zaka wuce ne da sauri zaka wuce. An saka musu nukiliyoyi na jahannama, ba abun da ya isa ya fito a cikin garin. Sai ka ce wancan garin na Hiroshima da aka zubo musu nukiliyoyi a yaƙin duniya na biyu, wanda har yanzu ƙasan ta kasa albarka. To wannan yana nuna cewa Allah ya ce wa ma hiya min zalimin bi ba'id. Kuma abun da ya samu mutanen Annabi Lutu saboda abun da suka kasance suna yi, maza su zo ma maza, mata su zo ma mata, Allah ya ce azzalumai wannan abun bai da nisa gare su. Kenan yana nuna idan wasu kuma suka yi irin haka, su ma haka tana iya faruwa gare su, saboda shine tarihin duniya ko duk wanda ya aikata ɓanna aka halakar da shi, kai ma in kai irin ta ƙarshen ka can zai zuwa. Allah ya ce wa in uttum uduna, idan kuka sake yin wannan ɓanna to kuma Allah zai sake muku azaba wadda ta shahe ku a baya. Wannan yana nuna da aka ce wa ma hiya min zalimin bi ba'id, lalle waɗannan duwatsun suna nan, kuma wanda suka yi wannan ɓanna in ƙarshen duniya ya zo wannan abun ya yawaita, zaka ga an fara jeho mutane da waɗannan duwatsun. Allah ya tsare mu. To kaga irin waɗannan abubuwa suna nan suna yaɗuwa a cikin jama'a, masu neman jinsi wanda wai ana so a tabbatar musu inci, a ba su inci. Dan haka mun yaba ma gwamnatin wannan ƙasa ƙwarai a kwanakin da suka wuce, duka ba a kai kwana 10 ba haka, da suka hana tafiya wasu ɗalibai a wasu garuruwa na Turai domin kama zanga-zanga wai na masu ra'ayin jinsi ɗaya. Wannan gwamnati ta yi ƙoƙari ƙwarai da ta ma gano haka, kuma ta ɗauki mataki akan hana wannan tafiya, kuma tare da hukunta waɗanda suka yi ƙoƙarin tafiya da waɗannan abun. Na ji Prime Minister ya yi magana mai kyau da yake cewa duk abun da baya da kyau a cikin addininmu da tabi'unmu to za mu hana shi a cikin wannan ƙasa, kuma za mu fitar da shi a cikin karatunmu na boko. Wannan abu na mai kyau, abu ne da ya kamata a musu addu'a Allah ya kama musu, saboda ba kowa ba ya iya, saboda wannan fa abun ya kai inda ya kai. Shugabannin da ake ba kuɗi domin su sanya a cikin dokokinsu na ƙasa an halitta namiji da namiji, mace da mace. To kaga ƙasarka ana zancen ga waɗanda suka tashi domin su hana wannan abun a duk duniya su ce ba a yi. To wannan ya kamata a musu addu'a, saboda yanzu wannan abun an maida shi a cikin ƙasashen duniya abun samun kuɗi. Idan ƙasa ta ce tana sa a kare haƙƙin mutane ɗan adam, to wai ana nuna cewa ne ɗan adam kin nan ko da ko ya ce namiji zai auren namiji, mace ma ta auri mace. To kaga addinin mu da tabi'un ba su yarda da wannan ba, ko a kiristanci ba a yarda da wannan ba, ko a yahudanci ba a yarda da wannan ba. Kawai abu ne da shedan yake sa mu mabiyansa, saboda kuma shedan a kullun yana jan mabiyansa. Na Allah ya ce inna ma yad'u hizbuhu liyakunu min ashabis sayyid, saboda ɗan wuta ne shedan yake zo mutane su zama. Dan haka waɗannan masu neman jinsi za ku samu su mutane ne da bas na farko ne basu da hankali. Kwakwalwar mutum in bata buga ba bai iya nuna cewa yana sha'awar wani jinsi irin nasa. In kwakwalwar mutum tana lahiya lau, lahiyar talau yadda Allah ya halicce ta bata lalace ba, to lalle abun da za ta buƙata shine jinsi wanda ba nata ba. Mace za ta nemi namiji ne, namiji kuma ya nemi mace. Wannan shine lahiyayyen hankali. Amma da kaga ana neman jinsi ɗaya, to ƙwaƙwalwa ta lalace. Ita kuma ƙwaƙwalwa tana lalacewa ne ta halake idan lalatattun abubuwa aka yi ta sa mata. Kala ana sa maka kana cewa baka so, baka so, baka so, sai an kai inda za ta fara raida da waɗannan abubuwa. Dan haka duk in aka ga kaga har da wani launi ke gare su ko suna da wani launi, wani ɗoro ɗoro, wani wane ne, duk kuna ga waɗannan abubuwa haka suna ta yawo. To abubuwa ne waɗanda lalle idan suka yi yawa a cikin jama'a, idan suka yi yawa a cikin jama'a, lalle wannan jama'a suna nan za su jirai hukuncin da Allah zai musu na alƙasafa da manzo Allah ya ce za a yi ruwan duwatsu. Sannan waɗannan ruwan duwatsun kamar yadda muka ce, su in kaga ana abun da bai da kyawu, Ba ja baya ba za kai ka ce babu ruwanka. Inda ake cewa menene, idan kai ka shirya, duk wanda ya bace shi ya sani. Ba haka ba ake nuhi. Abinda ake nuhi, idan kaga ana yin munkari, manzo Allah ya ce to ka hana da hannunka. Kai gwamnati ne, kaga ana abun da ba daidai ba a cikin ƙasa, to ka hana. Idan kuma ba kai gwamnati ne ba, kana da bakin magana, to kai magana akan cewa abun da ake ba daidai ne ba. Idan kuma baka da haka, kana da zuciyarka, ka ƙi wannan abun kuma ka ƙi goyon bayan masu wannan abun. Wannan ma shine mafi raunin abun da mutum zashi. Amma ka ce wannan abun bai da kyau kuma ka ci gaba da mu'amalan masu yin wannan lala abun, to za a yi abun da Allah yake cewa: lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Ba su hana mummuna abu ake aikatawa, ba su hanawa. To da azaba ta zo duk gaba ɗaya sai ta halakar da mutane na gari da wanda ba na gari ba duk gaba ɗaya. Allah ya tsare mu. Da haka lalle wannan abun da manzo Allah ya ce shi ma zai faru a ƙarshen duniya. Sannan kuma wa khasfun, manzo Allah ya ce za a yi girgizar ƙasa, za a yi girgizar ƙasar da za ta kashe mutane. Kaga yanzu kuma wannan abun waƙi ne gare mu, zaka ji an ce ai girgizar ƙasa mutum dubu nan sun rasu, mutum kaza sun rasu. Wannan fa yana ɗaya daga cikin izina da abun lura akan cewa lalle azaba tana nan. Sannan kuma a ci gaba da tuba ga Allah, a ci gaba da kautar da waɗanda suke aikata sako idan ana so al'umma ta zauna lahiya. Idan gari zai zauna lahiya, dole sai an kawar da duk wani masu sako, sannan garin zai zauna lahiya. In gari bai zauna lahiya ba, to har kai da kake ga kai ma ka dan tsira, to kai ma zaka shige a ciki, saboda akwai iyalanka su ma, akwai ɗiyanka, akwai danginka, akwai kaza. Amma in ana so a gyara gari yayi lahiya, yayi daɗin zama, to lalle sai an kawar da duk abin da yake na saban Allah na. Manzo Allah ce wa yubda bi ahli mazalim. Idan waɗannan abubuwan sun zo na jifa, na juyar da sura, na girgiza ƙasa, za a fara da azzalumai. Azzalumai to da su za a fara. To kaga cewa da su za a fara, kenan ta yi wani wanda shi ba da shi ba, amma za a gama da shi. Saboda ni? Saboda yana mu'amala da su ko kuma yana tare da su. Idan an zo ranar tashin kiyama, to za a yi tawari, kowa a gane niyyar da yake. To kaga wannan abu ne wanda ya kamata mu yi taka tsantsan, sannan kuma mu yi makan mu hannunka mai sanda akan barin sako idan an ga ana yi. Idan an ga ana sabo, to a yi ƙoƙarin ganin cewa an taushe, an hana. A gaya mu wanda suke da iko akan su ce a bari, a bari, a gaya musu. Idan suka hana a bari, a ci gaba da gwagwarmaya har wannan abun a bari. Idan fa ba a bari ba, to lalle in fitina ta zo, wanda ma bai shigo cikin ta ba za ta iske shi. Allah ya tsare mu. Hadisi na gaba shi ma wanda ya gabata ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa az-zulmu zulmatun yawmal qiyama. Lalle zalunci duhu ne a ranar tashin kiyama, kamar yadda muka karanta.
قال حدثنا مسدد وإسحاق قال حدثنا معاذ قال حدثني أبي عن قتادة عن أبي المتوكل الناجي عن أبي سعيد عن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: إذا خلص المؤمنون من النار حبسوا بقنطرة بين الجنة والنار، فيتقاصون مظالم بينهم في الدنيا، حتى إذا نقوا وحذبوا أذن لهم بدخول الجنة. فوالذي نفس محمد بيده لأحدهم بمنزله أدل منه في الدنيا. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن ابن عجلان عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والظلم، فإن الظلم ظلمات يوم القيامة، وإياكم والفحش، فإن الله لا يحب الفاحش المتفحش، وإياكم والشح، فإنه دعا من كان قبلكم فقطعوا أرحامهم، ودعاهم فاستحلوا محارمهم. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا داود بن قيس عن عبيد الله بن مقسم عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والظلم، فإن الظلم ظلمات يوم القيامة، واتقوا الشح، فإنه أهلك من كان قبلكم وحملهم على أن سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa Daga Musaddad, daga Ishaq, daga Mu'az, daga babansa, daga Qatada ibn Di'ama, daga Abil Mutawakkil Annaji, daga Abbas ibn Khudr radiyallahu anhu yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wannan hadisi shi ma hadisi ne ingantacce, malamai daban-daban sun fitar da shi a cikin littafin su. Imam Bukhari ya kasa mu'allaq a cikin littafin sa sahih, hadisi na 2440. Haka Ibn Manda ya kasa a cikin littafin sa Kitabul Iman. Haka Ibn Abi Humayd ya kasa a cikin littafin sa da sauran malamai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza khasala almu'minuna minan nari, idan aka tsamo mu'minai daga wuta, hubisu bi qantaratin bainal jannati wan nari, za a tsayar da su wani wuri, za a tsayar da su wani waje, kantara shine wani bagire da za a aje waɗannan mutanen tsakanin wuta da aljanna. Fa yataqasuna mazalima bainahum fid dunya, sai a yi muƙasa. Idan ka zalunci wani a nan duniya, to za a ɗauka shi, za a ɗauka wannan zaluncin a baka. Idan kuma wani ya zalunce ka, za a ɗauko abun da ya zalunce ka a baka. Hatta idza nuqu wa hudhibu, sai an tsarkake kowa, sannan kuma an tace kowa, uzina lakum bi dukhulil janna, sannan a yi musu izini da shiga aljanna. Wannan hadisi yana tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa na farko, mumini wanda yake saba Allah har ya mutu akan haka, ba a ce masa kafiri. Idan mutum yana shan giya, yana zina, yana kaba'ir, ya mutu akan haka, sai a ce mishi mumini mai sabo. Saɓanin wanda suke khawarij, masu kafirta mutum akai yayi kaba'ir, wanda wurin su in mutum yayi ƙarya to ya kafirta. Musulmi idan yayi ridda ya hita daga addini, nan ne ya kafirta. Idan ya koma tsafi, yana duk abin da yake na bauta wani da ba Allah ba, to nan ne ya kafirta. Amma in yana kaba'ir, sunansa mumini mai sabo. Idan ya mutu, to za a bar mu Allah lamarinsa, za a yi ƙoƙarin ganin cewa ai masa addu'a Allah ya gafarta masa, ya karɓi kyawawa ayyukansa, ya gafarta masa kurakuransa. To wannan mumini mai sabo kenan. Idan an zo ranar tashin kiyama, Allah zai iya hukunta shi akan abun da ya na sabo a nan duniya. Sannan kuma a ƙarshe Allah zai iya ji kansa ya shigar da shi aljanna. Saboda aljanna lalle duk wanda yake da imani ko da daidai da ƙwaya ta azzara ne, a ƙarshe dai zai shiga aljanna. Sannan kuma za a ba masu zalunci zaluncin su da aka zalunce su a nan duniya. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, shin kun san wane ne muflis, mufallasi a nan duniya, wanda aka ma wasoso? Akwai wata ka'ida ta malaman fiqh wanda in mutum bashi suka mai yawa za a yi mishi falasi. Manzo suka ce ai shine wanda bai da kodala. Manzo Allah ya ce muflisi shine wanda zai zo a tashin kiyama, ya zo da sallah da azumi da kaza da kaza, amma ya zalunci wancan, ya ci amana wancan, ya zagi wancan, ya manzo Allah ce sai a ɗauki ladashi a baiwa waɗance ne. In ladar ta ƙare, sai a ɗauko abin da ya zalunce su daidai gwargwado, sai a shi kuma a rabka mishi. Manzo Allah ce shine wannan tsiyatacce na ranar lahira, ba tsiyatacce ba na nan duniya. To wannan hadisi yana nuna cewa za a yi wannan abun a lahira, da haka ka ji tsoron zaluntar mutane. To bayan an ƙare wannan, manzo Allah sai yake cewa sai a yi ma waɗannan mutane izini cewa su kai aljanna. Sannan kuma fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, manzo Allah ce ina rantsuwa da wanda rayuwata take da hannunsa, la ahadukum bi manzilihi adallu minhu fid dunya. Ɗayan waɗannan mutanen da zai shiga aljanna, to ya fi sanin gidansa na aljanna fiye da yadda yake sanin gidansa na nan duniya. Yadda za a cewa a tafi aljanna, kamar yadda Badruddin al-Aini yake cewa a cikin littafin sana Umdatul Qari, ya hikaito haka, ya ce za ya ce mutane a shiga aljanna, kowa zai je ya kama gidansa aljanna. Yadda ka sa an tashi sallar juma'a, kowa zaka ga an tashi taro ɗaya, kowa zai kai gidansa kuma ba wanda zai bacewa. To haka aljanna, in Allah ya ce a shiga aljanna, kowa zai kai ya kama gidansa. Ba za ka taimaka kama gidan malam Tanko, a'a, sai dai ka kama gidanka. Kowa zai tai ne ya kama gidansa, kuma kowa zai gane gidansa. Yace dan haka Allah yake cewa fa yadkhiluhumul jannata arrafa halahum. Allah ya ce a bayu ku shiga aljanna, Allah ya sa mu a cikin ta. Allah sai ya ce arrafa halahum. Ibn Abbas ya ce wannan yana nuna sun san masabkansu a cikin aljanna fiye da yadda suka san masabkansu ko gidajensu a nan rayuwar duniya. To wannan yana nuna, malamai suka tattauna, to ya aka yi ɗan adam yake gane gidansa aljanna kuma bai taɓa shiga wannan aljanna ba? Sai ka ce a ga manta a cikin kabari Allah yake cewa Ana gitto musu waɗannan wuraren nasu, in ma wuta in ma aljanna, guduwan washiya. Za a gitto ma ɗan aljanna gidansa a cikin kabari da sahe da kuma marece, shi ma ɗan wuta haka. Don haka idan an ce a shiga aljanna, dama ka san gidanka, gashi ka sani, tashi ɗaya za ka yi ka shiga, ba ka shiga gidan wani. To haka nan ma duniya ba ka shiga gidan wani, sai dai ka shiga gidanka. To manzo Allah ya ce ɗayansu ya fi sanin gidansa a cikin aljanna fiye da yadda ya san gidansa a nan duniya. Kaga wannan babban sani ne. Allah ya sa mu aljanna. To da an zo aljanna, kaga kai ma zaka yi tunanin cewa to ya za a yi, shin wasu ne za su ta jan wasu ce musu kai ga gidanka, kai ga gidanka, ko kuma rubutu ne za a ce wan gidan wane ne, wan gidan wane? A'a, Allah ya ce za su sanin gidajensu kuma fiye da yadda manzo Allah ya ce fiye da yadda suka san gidajensu a nan rayuwar duniya. Kaga wannan abun ko sai dai an gani. Allah ya samu. Hadisi na gaba shi ma kamar wanda muka karanta a baya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum zulmu fa inna zulmu zulmatun yawmal qiyama wa iyyakum wal fuhshu. Manzo Allah ya ce ina kashe ku da zalunci, saboda zalunci duhu ne a rattashin kiyama. Manzo Allah ina kashe ku, inji manzo Allah ya ce, da alfasha, fa inna Allah la yuhibbul fahisha, Allah baya son masu yada alfasha, wal mutafahish, da masu yin ta da masu yada duka Allah baya son su. Wa iyyakum washuha fa innahu da'a man kana qablakum. Manzo Allah ya ce ina kashe ku daga mako, saboda shi ya ja waɗanda suka gabace ku, baqata'u arhamuhum, suka katse zumuntarsu, wada'ahum, sannan kuma ya ja su, fastahallu maharimahum, suka keta alfurma ta abin da Allah ya haramta musu suke aikatawa. Wani hadisi kamar shi ma ya gabata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum zulmu fa inna zulmu zulmatun yawmal qiyama wattaqu shuha fa innahu ahlaka man kana qablakum wa hamalahum ala an safaku dima'ahum wastahalu maharimahum. Sai hadisi na ƙarshe.
قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن عاصم عن أبي الضحى قال: اجتمع مسروق وشطير بن شكل في المسجد، فتفوض إليهما حلق المسجد، فقال مسروق: لا أرى هؤلاء يجتمعون إلينا إلا ليستمعوا منا خيرا، فإما أن تحدث عن عبد الله فأصدقك أنا، وإما أن أحدث عن عبد الله فتصدقني. فقال: حدث يا أبا عائشة. قال: هل سمعت عبد الله يقول: العينان يزنيان، واليدان يزنيان، والرجلان يزنيان، والفرج يصدق ذلك أو يكذبه؟ فقال: نعم. قال: وأنا سمعته قال: فهل سمعت عبد الله يقول: ما في القرآن آية أجمع لحلال وحرام وأمر ونهي من هذه الآية؟ قال الله تعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى. قال: نعم. قال: وأنا قد سمعته. قال: فهل سمعت عبد الله يقول: ما في القرآن آية أسرع فرجا من قوله تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا؟ قال: نعم. قال: وأنا قد سمعته. قال: فهل سمعت عبد الله يقول: ما في القرآن آية أشد تفويضا من قوله تعالى: يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله؟ قال: نعم. قال: وأنا سمعته.
Na'am, wannan hadisi fa yana ɗauke da fa'idodi masu ɗan karen yawa da kuma tafsirin waɗannan ayoyin na Alƙur'ani da kuma ababe masu muhimmanci wanda ya dace a ce kowane musulmi ya fahimci sannan kuma ya yi ƙoƙarin aikata abin da ke cikinsu. Don haka bayani akan wannan hadisi yana da tsawo ƙwarai, za mu tsaida shi insha Allah sai sati mai zawa mu fara da shi kamar yadda ɗan uwa ya ba da shawara. Abin da muka faɗa daidai, Allah muna tarayyar lada da mu duka gaba ɗaya, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasar mu, Allah.
Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya sa mana albarka a kasuwancin da muke yi, Allah ya sanya mana albarka a karatukan da muke yi, Allah ya sanya mana albarka a cikin iyalanmu, Allah ya taimake mu da taimakonsa. Duk abin da yake tsanani ne gare mu, Allah ya sauwaƙe mana. Duk abin da yake tsanani ne, Allah ya sauwaƙe mana. Duk abin da yake tsanani ne, Allah ya sauwaƙe mana. Abin da yake na alkhairi, na albarka, Allah ya haɗa mu da shi. Duk abin da yake na sharri ne, to Allah ya tsare mu kamar yadda ya tsare bayansa na gari. Allah ya taimake mu da taimakonsa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.